Idan da lissafi ma, in dai kana ɗan ƙaramar hukumar Birni, kana ɗan cikin ƙwaryar Birni, wannan aikin na asibitin Hasiya Bayero da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi, da ka zaɓi NNPP da baka zaɓi NNPP ba, gata ya ma, kuma aiki ne wanda ya taimake ka. Akwai waɗanda suka fito yin shugabancin ɗalibai, su da su aka yi yaƙi a wancan lokacin na yaƙar wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf kar ta zo.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Aliyu Muhammad Sagagi an haife shi a garin Kano, unguwar Sagagi, a ƙaramar hukumar Birni. Na yi makarantar gidan sarki, firamare kenan, daga nan na tafi a sakandare ta Jar Ƙasa. Daga Jar Ƙasa ban gama ba, wasu dalilai suka sa na koma Sabuwar Ƙofa. Ƙarshe dai a GSU Gwale na yi gama sakandare. Bayan nan kuma na tafi makarantar legal a na karatun NCE.
Ya aka soma gwagwarmaya?
Kusan tun ina yaro ni ina da sha'awar siyasa. Mahaifina ɗan siyasa ne, kaga na gaje ta kenan. Sannan kuma ko lokacin da na shiga legal, farkon shiga ta, na taɓa zuwa wani ofis don in sayi receipt, sai nake gaya wa ɗaya daga cikin wanda suke zaune a ofis ɗin ina son in fito takara. Farkon shiga ta makarantar, sai ce mun, "Kai kai kai kai, ai kuwa in dai haka ne, duk wanda ya samu, in president ya samu labari, za a ƙwace admission ɗinka da aka baka." Na yi dariya, na ce to Allah ya taimaka. Ile kuwa suka yi sabon zaɓe. Lokacin sai gashi an sa na MSSN a matsayin shugaban kwamiti na da'awa. Bayan nan kuma suka ƙara yin wani zaɓen, aka min media aide na SUG, har na yi a karo na biyu, na yi karo na farko ne na biyu. Na zauna a aji ma aka zo aka ƙara ce min na zama shugaban ɗaliban Hausa na makarantar. Na yi shi karo biyu a matsayina na shugaban, kuma na yi chairman na Presidential Forum na department ɗin. Sannan kuma daga baya a 2019 mun yi wata ƙungiya da ake kiranta Door to Door Kwankwasiya. A lokacin na kira abokanai na don mu yi aiki don raba takardu a gidaje, mu faɗi manufofin shi His Excellency Abba Kabiru Yusuf da ayyukan da tsohon gwamnan Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har bayan zaɓe. To bayan zaɓe sai rigima ta ɓalle a tsakanin 'yan social media, wasu suna gidan wane, wasu suna gidan wane. Sai muga yaya za a yi mu haɗe kansu, muka ƙirƙiri wata ƙungiya ta Kwankwasiya Under 20. Kowanne duk wanda aka ce mai Kwankwasiya Under 20 sai ya fara dariya, yana ganin kamar ya za a ce mu da gemu da girma a ce mu 'yan under 20 ne. Haka dai muka jure muka yi ta yin ƙoƙari don kafa wannan ƙungiyar. Mun samu nasara sosai wajen haɗe kan 'yan social media, da wanda da za su fita daga jam'iyyar, da wanda suke cikin jam'iyyar amma suna wani ɓari na da ba na Kwankwasiya ba suna rigima. Alhamdulillah, a wannan lokacin muka haɗe su. Bayan nan kuma sai muka ga za a fara rijistar zaɓe, sai muka ya za mu taimaki jam'iyyar PDP a wannan lokacin. Mu ne muka yi rijistar zaɓe 44 local government, kusan kowace mazaɓa mun ɗauki mutum biyar mun musu training. Aka muke shiga local government mu zauna da youth leader, wata da chairman party ma na ƙaramar hukumar, ya kawo mana 'yan social media kamar mutum biyar, mu musu training su koma mazaɓinsu su ma su koyar da wannan rijista su zaɓe. Haka dai muka ringa yi har zuwa yanzu. A wannan lokacin kuma da ake lokacin da aka fara rabon kujeru na campaign committee, aka yi min chairman student matters committee na Kano Central. Na yi wannan kwamitin. Bayan nan kuma cikin hukuncin Allah na samu nasara a kan wannan kwamitin da na yi. Na haɗe kan ɗalibai lokacin su ma suna cikin kusan duk wani ɗalibi yana jam'iyya mai mulki. To na yi ƙoƙari don na dawo da su cikin jam'iyya da yawa yawansu a wannan lokaci.
Me ya haɗa aikin ƙungiyar ku ta Under 20 da kuma su 'yan ƙasa da shekaru 20 ɗin? Ko kuma me kuke nufi?
Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Under 20 kusan aikinta ne akan wannan generation ɗin na under 20. A 2019 bayan gama zaɓe, akwai da yawa matasan da ransu ya ɓaci ganin yadda ta faru, aka shiga inconclusive, ƙarshe dai aka ce His Excellency Abba Kabiru Yusuf ba shi ya nasara ba. To da yawa lokacin ba su isa su yi rijistar zaɓe ba. Sai muka ga cewar mu zo mu koyar da su rijistar zaɓe, mu yi musu rijistar zaɓe.
Kuma mu sa su a gaba su je su karɓi wannan rijista ta zaɓe. Sannan idan matsala tasu ta faru a siyasa, mu tsaya a ciki mu yi ta. To wannan kusan shine babban dalili da ya jawo muka ƙirƙiri Under 20 kuma muka yi abin nan. Daman aikin ƙungiyar ita akan 'yan Under 20 ne.
Baya ga wannan, wata gudunmawa ka bayar a lokacin yaƙin neman zaɓe?
Sosai na ba da gudunmawa. Dan kusan local government ɗaiɗai ne ba a je su da ni ba. Kuma a wannan lokacin ma duk da ina can ina gabatar da ƙungiyar, ina kuma gabatar da kwamiti na ɗalibai na campaign. Na yi nasara a wannan lokacin. Akwai 'yan takarkaru wanda suka yi takarar kansila, suke so su yi takarar kansila a jam'iyyar mai littafi ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Na yi nasarar dawo da su jam'iyyar NNPP. Dan lokacin da zan karɓe su ma da a Sharaɗa ne niyyar yin taron. Sai suka ce min a'a, in zo cikin unguwata ta Sagagi in yi taron in karɓe su. 'Yan takarar kansila gaba ɗaya na jam'iyya mai littafi na dawo da su wannan jam'iyyar NNPP, kuma a ƙarƙashin wannan kwamiti, saboda daman su duk gaba ɗaya kwamarawa ne. To a wannan lokacin na yi ƙoƙari na dawo da su jam'iyyar, kuma har yanzu muna tare da su.
Kamar kan gabatar da wani shiri da ya shafi harkokin siyasa a kafafen sada zumunta. Ya wannan shiri yake?
Ina gabatar da shirin Samu Naka. A shiri ne wanda na ƙirƙire shi, nake ɗan yin bayanai, sannan kuma mu ɗan tattauna da wasu daga cikin 'yan siyasa don a ɗan yi fashin baƙi kan wani abu da ya faru na siyasa.
Ɓangaren ɗalibai. Yanzu ana ta cece-kuce akan shugabancin ma ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano. A matsayinka na ɗaya daga jagororin ɗalibai, ko ina kuka ɗauka a cikin wannan halin da ake ciki yanzu?
Kusan ni tun farko lokacin da ake, dan duk wanda ya magana akan ɗalibai a social media, ina tunanin a bayana ya fara yi. Ni na fara tashi nake rubuta cewar idan an tashi yin zaɓe na shugabancin ɗalibai, 'yan Kwankwasiyya su tsaya su shiga su yi shugabancin ɗalibai. Ya zamana su ne da national body, su ne president, su ne in za a ma ce da wasu wanda za su samu wasu mukamai, amma ba kamar mukaman da ake tunani manya ba. Sai zamana a lokacin aka ce wai an ma fitar da takarar ga yanda za a yi, an tsakura a Kwankwasiyya an ba da mutum biyu. Kwankwasiyya jam'iyyar NNPP mai mulki, an ɗau mutum biyu an ba su, sannan an ba wa PDP mutum ɗaya a shugabancin NAX, kuma gaba ɗayansu ba wanda aka ba wa president. Abin ya tsaya min a zuciya. Sai na gaya za a yi mu da muke lokacin da ba mu da mulki mun yi zaman adawa a shugabancin ɗalibai, yanzu ma a ce kuma zaman adawa za mu yi. Da haka mu muke da ragamar mulki, don haka mu za mu zo mu karɓi ragamar shugabancin ɗalibai. To abin da yake faruwa yanzu, akwai waɗanda suka fito yin shugabancin ɗalibai, amma su da su aka yi yaƙi a wancan lokacin na yaƙar wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf har ta zo. Kusan lokacin da nake Student Matters Committee, na tuntuɓi da yawansu, wasu suna ciki yanzu suna takara. Na tuntuɓe su a wannan lokaci kan su zo mu haɗa kai mu taimaki ɗalibai. Sai su nuna cewar ai su gwamnati suke yi. To wannan shi yake ƙara tabbatar min da maganar tasu ta gwamnati suke yi gaskiya ne, gwamnati suke yi. Kuma su ne kusan waɗanda suka gaza taimakawa ASUU kan halin da ɗalibai suke ciki a yau. Lokacin da ake yajin aiki na ASUU, sun nema a ce wani ɗalibi ya zo ya taya su ko da hira ɗaya ce ma a yi da shi shugaban ASUU Professor Abdulkadir na arewacin Najeriya, aka rasa ɗalibin da zai yi. Ƙarshe sai ni na je na zauna aka yi wannan hirar, na wakilci ɗaliban arewacin Najeriya. Da haka irinsu ne kuma yanzu suke so. Shi sa ni abin da nake ta kullum magana akai, shugabancin ɗalibai ya zama na ɗalibai 'yan asalin Kwankwasiyya su ne yanzu za su mulki ɗalibai a wannan tsari. Kar a ce wanda suka zo ko daga ƙarshe bayan sun gama yi wa 'yan Kwankwasiyya mulkin mallaka a can, yanzu ma a ce su dawo su zo su ƙara yin mulkin mallaka. Wannan in dai aka wa 'yan Kwankwasiyya an zalunce su. Kuma duk wanda ba zai tsaya akan a taimaki 'yan Kwankwasiyya akan wannan ba, shi ma ya goyi baya ne duk mukaminsa kuwa a ci zali ko a yi wa 'yan Kwankwasiyya mulkin mallaka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na ci ta, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ya ka ga kamun ludayin gwamnatin ku cikin waɗannan watanni da ta yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko zan fara da wani aiki da kusan kullum za a ce wai ya gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wai ya dawo daga tafiya sai ya ziyarci asibitin Hasiya Bayero.
Idan da lissafi ma, in dai kana ɗan ƙaramar hukumar birni, kana ɗan cikin ƙwaryar birni, wannan aiki na asibitin Hasiya Bayero da Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi, da ka zaɓi NNPP da baka zaɓi NNPP ba, gata ya ma, kuma aiki ne wanda ya taimake ka. Kafin a gyara shi, ni na shiga asibitin, na yi bidiyo sosai a asibitin, na ga ya asibitin yake, babu wani abu mamura. Kuma da gaske ne, wani ɗan lela aka ɗauka aka siyarwa da asibitin akan kuɗin da bai gaza kara ya karya ba.
Ai sun ce kun kasa fito da waye.
Eh, ai da yake ai akwai dalilan da suke sa a ɓoye sunan wani, ba wai dan ana tsoronsa ba ko kuma dan wani abu. A'a, wani abun akan sirrinta dan mutum yayi laifi saboda ba a sani ba ko zai shiru da irin wannan ɓarnar da yayi. Dan ɓarna ce ba ta wasa ba, ka ƙwace asibiti ka mallaka wa wani.
Ana magana cewa banda wannan asibiti ba ku da abin da za ku nuna kun yi wa Kanawa a waɗannan watanni.
To ai kusan ga rawun nan wanda suka yi wani irin abu ba kyan gani. Ban da labarin His Excellency Abba Kabiru Yusuf zai rushe rawun na gida na Government House, amma ni farin ciki ne lokacin da na ga ya rushe, saboda abu ne wanda duk wanda yake bin wannan hanyar gosulo yake yaɗawa an yi shi. Sannan ga shara nan a Kano, ko kwana 3 ba a ba na ziyarci.
Wai magana ake ta cewa wannan roundabout kun rushe wanda yake da kyawun gani, kun zo kun yi wani wai ba yabo ba fallasa.
Eh, in dai kyawun
Sannan maganar shara ji nake har yanzu ga ta nan a titunan Kano ko ina shara tana ciki.
Eh, shara wannan ai da zaka ga bidiyo da shekaran jiya aka yi wa shi MD na REMASAB, Alhaji Haruna Zago, mun kai mai ziyara cikin ma'aikatarsa. Idan baka da taurin zuciya sai ka yi kuka irin yadda aka lalata ma'aikatar. An ɗauki motoci sababbi waɗanda aka cire musu tayoyi, aka cire musu injina, da kuma mota. Ni ban taɓa ganin bishiya a cikin mota ba. Na ga bishiyar tumfafiya, na ga ciyawa a cikin mota, na ganta ƙasa ce mota an ɗebo ta ta lalace. Kusan ba wata mota a cikin motocin da suke, bana tunanin mota 5 ce take aiki a cikin ma'aikatar.
Shi ne wai magana ake to ku yanzu a cikin wata ukun ku ba gyara kuka zo yi ba?
Gyara muka zo yi.
To ji nake za a tafi ce yanzu kun kammala da wannan gyara.
Eh, mun ƙwato wasu, kuma yanzu in Allah ya yarda, kamar yadda shi MD na ji daga bakinsa, abin yana yin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, ba dare ba rana ake yin aiki.
An ce kun soma yi wa mutane ɗosano, ana kunna fitilu can can kuma a kashe, ko kuma yau a kunna gobe babu.
Fitilun a ina kenan?
A titunan Kano.
Ai sai da in titin ban san wanne kake bi ba. Kana bin titin Sabo Ƙofa? In dai kana bin titi a jihar Kano, ka tabbatar cewar His Excellency Abba Kabiru Yusuf ya dawo jihar Kano. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso halifansa ne a jihar Kano. Ko ina ya haske, duk inda ka je fitila ce a jihar Kano. Ina ne ya duhun?
Kun ce za ku ba da jari, za ku yi ba da free education, za ku inganta harkar lafiya, amma da an ji ba ku fara da wannan ba.
Ai mataki komai ake bi, a hankali ake bin komai. In aka ce za a yi abu ci barkatai, ai komai tsari ake bin sa. Kuma duk da yawa ai abubuwan yanzu gwamnatin tana yin abubuwa kala-kala, yanzu tana fito da sabbin abubuwa wanda yake taimakon al'umma.